Ƙungiyar Kado Muslim, Kado Estate Muslim Forum suka shirya. Ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allah an sani shi jagorori na wannan zama da za mu yi a yau insha Allah. Na farko shi ne za mu gayyaci ciyaman na wannan zama, shugaba na wannan zama, Malam Muhammad Awwal Abdulhamid, da ya gabato zuwa ga aikin. Malam Awwal, muna maka maraba da zuwa. Sannan mutum na biyu cikin jagorori na wannan zama da za mu gayyata shine ciyaman na Kado Estate Muslim Forum, wanda vice chairman ke wakilta, Alhaji Muhammad Sani, muna maka maraba da zuwa. Sannan kuma babban jagora na wannan zama a yau, wanda a wajensa ne muke sa rai insha Allahu za mu fa'idantu da makasudi na wannan zama, Sheikh Malam Ja'far Abdurrahman Mora, akaramukallah, muna maka maraba da zuwa, kuma muna gayyatan ka zuwa ga babban teburi insha Allah. Barka da zuwa. So ba tare da ɓata lokaci ba insha Allahu zan gabatar da abun magana. Akaramukallah, ahlan wa sahlan, barka da zuwa. Alhamdulillah, sannu da zuwa, sannu da zuwa. So zan miƙa abun magana zuwa ga ciyaman na Kado Estate Muslim Forum domin fara gabatar da wannan zama insha Allah. Haji Sani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ‘yan uwa musulmai, muna maku maraba da zuwa wannan lecture na 149 wanda Kado Estate Muslim Forum ta saba gabatarwa a kowace wata. Kamar yadda aka sanar, Kado Estate Muslim Forum ba kawai lecture ake yi ba ko wa'azi. Akwai ayyukan da muke yi iri-iri wanda ma mukan samu shawarwari daga wayanda suka saba irin wannan aikin, ko da ma wani abu ne da ba mu sa a cikin list ɗinmu ba, insha Allah mukan yi ƙoƙari mu ga yadda za mu gabatar da shi. Akwai cikin ayyukan da muke yi, muna zuwa gidan yari, sa'an nan muna zuwa gidan marayu, har muna zuwa asibitoci. Akwai lokacin da muka je gidan yari, Allah ya taimaka mana har aka samu sake wayansu wanda suke cikin gidan, su kusan ina gani uku ne ko huɗu a cikin wannan shekarar. Sa'an nan akwai ayyukan da muke yi na koyar da sana'o'i, amma ɓangaren mata kawai. Wancan karon mun samu mata wajen 60 da wani abu muka koyar da su sana'o'i, wanda yau muna jin labari sun yi nisa da wayannan ayyukan da suke yi, har suna samun abin da suke riƙe kawunansu da shi da 'ya'yansu. Akwai iyayen marayu ma a cikinsu, sa'an nan akwai yaran mata ƙanana marayu ma a cikinsu. Duka wannan ayyuka ne wanda Kado Estate Muslim Forum take yi. Bayan haka, kamar yadda na ce, akwai lecture da ake yi wanda yau za a gabatar akan muhimmancin karanta Alƙur'ani da amfani da shi. Sannan illar barin Alƙur'ani. Kowane musulmi ya cancanta a ce ya san yadda ake karanta Alƙur'ani.
Ba kawai karanta ta ba, amfani da Alƙur'ani ɗin ma shi ya fi abin nan ƙarfi. Saboda haka yau lecturer mu Allah ya sa yana nan, wanda shi chairman na zama zai gabatar da shi. Amma kafin nan muna miƙa godiyarmu ga Professor Ahmad Abdulrahman Mora, shi ne ya zama mana kaman coordinator na wannan malamin da ya zo. Muna miƙa godiyarmu, Allah ya saka da alheri, Allah ya ba da lada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zan miƙa abin magana ga chairman na maza.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, muna ƙara godiya ga Allah ɗan sarki da ya haɗa mu a daidai wannan lokaci mai albarka, a lokaci da insha Allah ta'ala za mu saurari babban malaminmu Sheikh Jafar Abdulrahman Mora, kamar yadda gabatarwa ta isu cewar insha Allah ta'ala zai yi bayani akan mahimmancin karanta Alƙur'ani da aiki da shi da kuma illar barinsa. Malam Allah subhanahu ta'ala ya hore masa wannan fage, saboda haka insha Allah ta'ala muna kyauta zaton malam zai wa wannan darasi cikakken adalci, kuma muna fatan Allah sarki ya ba mu ikon sauraron malam, abin da malam zai karantar da mu, kuma ba mu ikon aiki da abin da malam zai karantar da mu. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan miƙa abin magana ga malam. Muna fata Allah sarki ya sami muwafaƙa da bin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Allah shiga ta malam, bismillah.